Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka, da fatan kun tashi kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau akwai zunzurutun ruwan kalamai na ratsa zuciya, na sa farin ciki da kuma nishaɗi. Yau bidiyon da zan nuna mana, bidiyon da zan yi mana yau, za ka samu zunzurutun ruwan kalaman soyayya. Idan ma kun yi ɗan samu matsala da budurwanka ko matanka, ko ke kin samu matsala da saurayinki ko mijinki, za ki iya amfani da wannan hanya da na kawo ki samu zunzurutun kalamai masu ratsa zuciya wanda za su sa mutum nishaɗi ƙwarai da gaske kuma ya sauko daga ɓacin ran da yake ciki cikin ƙanƙanin lokaci. Shi ya sa muka kawo muku wannan bidiyon a daidai wannan lokaci da muke dab da shiga, da muke dab da ban sallah, saboda ka isarwa da budurwanka saƙo ko saurayinki saƙo ko ki isarwa saurayinki saƙo cikin ƙanƙanin lokaci kuma mai ratsa zuciya, wanda in kika yi amfani da wannan hanya zai iya wataƙila ya baki, in da niyan baki barka da sallah kamar ₦10,000, wataƙila ya baki 20,000. Ai kin gani ma za ki ɗan turo min wani abu daga ciki ai, ko ba haka ba? Haka kuma kai ma idan dai ta yi niyyar haɗa ma liyafa na kaman bai taka kara ya karya ba sanadiyan wannan saƙonni, ta ma wata babban liyafa wanda kuma ba za ta so ta karɓa sisinka ba, saboda kawai iya wannan kalaman sun wadatar da ita. To ba tare da ɓata lokaci ba, kan cika ku da surutu, yanzu za mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye. Ina fatan in wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ina fatan za ka yi subscribe, za ka danna subscribing a wannan channel, za ka danna alaman ƙararrawa don ka rinƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. A yau in bidiyon da na kawo bai maka ba, wataƙila bidiyo na gaba zai iya maka, saboda wannan channel tana kawo bidiyoyi masu muhimmanci kuma ba akan abu ɗaya ba, biyu ba, bidiyoyi daban-daban. To yanzu za mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Yanzu ga application da za mu yi amfani da shi. Wannan shine application da za mu yi amfani da shi, kuma zan ajiye muku link na wannan application a description ko kuma a wajen yin comment. Kuma in kuka ga bidiyon nan, ina fatan duk wanda ya ga bidiyon nan ina roƙonsa da ya yi min comment in bidiyon nan ya burge shi, ko kuma wannan bidiyon da na kawo ya burge shi, ko kuma akwai ɗan wani matsala a ciki, ina so ya yi mini comment ya sanar da ni domin na gyara saboda gaba. So na gode sosai. Ina fatan za ku danna mini like a bidiyoyina domin suna ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma bidiyon yana ƙara yaɗuwa ga al'umma. To kamar yadda kuke gani, gashi nan na shiga cikin wannan application ɗin. Nan in kuka duba gashi nan soyayya da aure, rayuwar aure, matsalolin ma'aurata da maganin su. Kaga in tsakanin mata da miji, kai da matanka kuna ɗan samun matsala, ya kamata ka shiga wannan application, sai ka zo ka kan nan ka duba, za ka ga wasu 'yan kalmomi da za ka yi amfani da su wanda za ka iya daidaita tsakanin kai da matanka ba tare da wani ya ji kanku ba. Nan kuma daren farko gashi nan dai duka dai abin da yake ƙunshe a ciki ka shiga za ka gani. Nan gidan aure shi ma gashi nan, nan kalaman soyayya gashi nan shi ma dai duka dai za ka ga duk abin da yake abun nan ko kuma za ki gani. To gashi nan, nan lafuzan so gashi nan, saƙonnin soyayya da dai sauransu. To akwai hanyar da zan nuna mana a cikin wannan bidiyon ɗin. Zan nuna mana wata hanya ta yadda za ka iya tura budurwanka saƙo. Wataƙila wasu sun san yadda ake yi wannan abun, wasu kuma ba su sani ba. To ga wanda ba su sani ba, zan nuna maka wata hanya da za ka samu. Ga nan da kake gani duka zunzurutun kalamai ne masu ratsa zuciya, ko kuma ke nan akwai na mata akwai na maza. Misali in kai namiji ne akwai na budurwanka, akwai wanda za ka kwafi ka tura budurwanka. In ke mace ne akwai wanda za ki kwafi ki tura ma saurayinki. Za ki kuma ba zai ba saƙon ba zai nuna cewa, ba za a gane cewa kwafi nashi aka yi ba. Zai ga eh lallai ke ne kika rubuto da kanki, ko kuma kai ne ka rubuta saƙon da kanka ka tura mata, ba kwafi ba ne. Kun san akwai wani saƙon da in ka tura kamar in a WhatsApp za a nuna cewa wannan an yi forging nashi ne. To ko a WhatsApp zan nuna muku yanzu za mu je mu tura a WhatsApp kuma ba za a gane cewa wannan forging ba ne ko kuma abun nan. Kawai typing ɗinka za a gani direct. To kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan, yanzu zan nuna mana wannan shine na maza kenan. Wannan za ka iya tura budurwanka kenan ko matanka. Kaga wannan saƙon a nan aka ce arziki na naki ne. Kaga misali kaga to gashi nan wannan taken saƙon kenan. Nan sai aka ce arziki na naki ne. Nan sai ina da burin mallakar tarin dukiya duk domin na yi amfani da ita wajen hidimta miki don ganin na inganta rayuwarki.
Ya kasance mun rayu tare cikin jin daɗi da walwalar rayuwa. Barka da sallah. Ka gani daga ƙarshe barka da sallah, kuma gashi in Allah ya yarda muna dab da zuwa babban sallah. To haka za ka iya ka yi amfani da shi. To kun ga anan wannan na mata ne. Daga nan misali za ki iya tura wa saurayinki ko mijinki, dukkanin naku ne mata. Saman can kuma namu ne mu maza. Haka to yanzu zan nuna mana yadda za mu yi copy mu tura, yadda za mu yi ɗauki wannan abun nan ɗin mu tura shi kuma ba za a gane cewa copy na shi muka yi ba. Yanzu misali kamar nan in za ka tura wa budurwan taka ko matanka, kaga kamar nan gashi nan wannan yanzu wannan da kuke gani, sai ka sa hannunka haka ka ɗan danna kai sai ka ja, kaga gashi nan, kaga ina ɗiban rubutun, ina ɗiban shi gashi nan, kaga na ɗibe shi duka. Sai na zo sai na danna wannan copy a nan haka, zan danna copy, ina dannawa kaga yanzu na ɗibi rubutun. Sai ka danna free ka fita daga cikin wannan application ɗin, sai ka zo ka shiga WhatsApp naka ko message naka, duk inda dai za ka tura, kuma ta message za ka yi in ma ta WhatsApp ne sai ka je ka yi. Yanzu ni zan yi ta WhatsApp. Gashi yanzu kuna gani zan buɗe WhatsApp nawa. Yanzu misali a ce wannan, a ce misali, a misali a ce wannan budurwa na ne, zan tura mata wannan saƙon. Kawai gashi nan wannan da kuke gani, a ce misali budurwa na ne wannan, a ce muna chatting da ita gashi nan, wannan a ce budurwa na ne. Kawai sai na zo sai na danna kai haka, na danna, kun ga gashi yanzu ya buɗe a nan. Zan iya kamar misali zan mata magana, kawai sai na danna kai haka, ina dannawa kun ga yanzu ya buɗe. To a nan gashi ya nuna ma, in ya nuna ma wannan layin rubutun, kawai sai ka danna wannan na farkon, wannan na farkon da kake gani gashi nan, sai ka danna shi haka, kaga ya fitar da rubutun gashi nan a nan, gashi nan ya fitar da shi duka. To kawai haka za ka yi, gashi nan kamar yadda ya fitar, sai ka danna sending. Kaga yanzu ka tura kenan, ka tura ma budurwanka ko matanka. To ta haka ne za a ka tura saƙo da ko ma ta message ne ma ta me, haka za ka yi kamar yadda na koyar ɗin nan, kamar yadda kuka ga na yi, haka za ka yi. Wasu sun san yadda ake wannan abu, to ga wanda bai sani ba ga yadda ake yi. So nan muka zo ƙarshen bidiyon mu, da fatan za ku danna mana subscribing a channel namu. Ga wanda bai yi mana subscribing a channel ba, da fatan zai danna mana subscribing, kuma da fatan za ku yi min comment, za ku danna min like. Ina so in ga comment naku a wannan bidiyon in ya burge ku. Ina so in ga kun yi min comment, ku sanar da ni abun da in kun ji daɗin bidiyon nan ko kuma wani abu dai, ina buƙatan comment naku a kan wannan bidiyon. Na gode. Nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon, sai Allah ya haɗa mu a wani sabon bidiyo na gaba, in ma akan waya ne ko kuma wani website ɗin ne da sauransu dai. Wannan gidan TV ne dai wanda yake kawo shirye-shirye daban-daban. Sai ka yi subscribing za ka samu duk wani ƙarin bidiyoyinmu a cikin wannan channel ɗin. Na gode. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo ɗin.